Haka nan ka tsarkake Allah subhanahu wata'ala ga dukkanin abin da ya kore wa kansa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, to ka kore duk irin waɗannan gabarin Allah. Ka tabbatar masa kuma da abin da ya tabbatar wa kansa, amma ba kana kamanta shi da abin halitta ba. Ka tsarkake maɗaukaki. Allah to da Allah da wannan da Allah ce ka tsarkake sunan ubangijinka mafi ɗaukaka. An ce mafi ɗaukaka domin Allah sama yake daga dukkanin daga halittar nan tasa. Shine sama da kowa, babu wani wanda yake sama da babu wanda yake daidai da Allah ballantana ya kere shi. Allah shine sama da halittar nan tasa. Sannan Allah sai ya faɗi sufofinsa masu girma da kuma dalilai akan kaɗaitakarsa da kuma wasu bayyanannun al'amura da suke nuna ikonsa da iyawarsa. Ta ce allazi khalaqa fasawwa. Ubangijinka da aka ce ka tsakake shi ya cancanci haka. Allazi khalaqa shine wanda ya halitta, fasawwa kuma ya daidaita ta. Dukkanin abin da ke ganin a doron ƙasa shi ya halicce shi, kuma ya kyautata halittar nan tasa, ya ƙayatar da shi a bisa mafi kyawun shakali, a bisa mafi kyawun sura. Shine ya halicci komai kuma sai ya daidaita shi yanda ya dace da shi. Wannan yana nuna kan cewa Allah masani ne kuma gwani ne. Kuma wallazi qaddara fahada, shine kuma wanda yake ya kaddara dukkanin komai, komai Allah ya kaddara shi. Fahada kuma ya fuskantar da komai ga abin da yake ya kamace shi. Da ya kaddara shine ya sanya abubuwa, ya kaddara su ga su nan yanda suke. Kuma da ya kaddara abubuwa ɗin nan kuma sai ya shiryatar da komai ga abin da yake ya kamace shi. Allah shi ya halicci dan adam, kuma ya halicci abin da zai masa amfani, ya san kuma zai masa amfani. Ya halicci dabbobi, ya kimsa musu abin da zai musu amfani, sun san zai musu amfani. Domin kaddara fahada ɗin nan kana iya duba a cikin halittun Ubangiji. Yanzu kamar yaro jariri da aka haife shi bai san komai ba, amma idan ana bai san yadda zai ci abinci ba, amma ana ɗora masa, uwarsa tana ba shi nono, sai ya yi mai, sai ya kama. In ya kama sai ya yi mai, sai ya ja. Wa ya koya masa yadda ake jan nan? Kai dai ba kai kace shi ja ba, ya kace ja ja, ba kai ka faɗa masa ba. Allah ne fahada. Shine a'ta kulli shay'in khalqahu thumma hada. Da aka samu a bakin kawai sai ya tsotsa, ya san yadda ake yi. Wa ya sanar da maciji cewa dafin kana da wani dafi fa, in ka tsanta wa mutum wannan dafin zai cutar da shi? Wa ya sanar da shi? Yanzu maciji yana ganin mutum, me yake kai masa? Sara, sai ya dinga tofa abin nan. Wai ya san wannan abin wai dafi ne. To dafi ne yake cikin cikinka ya kai maciji? Wa ya sanar da kai cewa ya sanar da shi haka? Ya sani. To Allah shine mana wallazi qaddara fahada. Komai da gani Allah haka ya kaddara shi kuma ya shiryatar da shi zuwa abin da ya dace da shi. Yace kaza kaza ne, ya kimsa masa. Jide kudan zuma inda take yi, wa ya sanar da ita? Allah ne, shine qaddara fahada. To duk shi wannan. Kuma wallazi akhrajal mar'a, kuma shine wanda ya fitar da makiyaya. Me makiyaya? Shine ɗanye ciyawa, ga ta nan shar, ɗanye ciyawa, ciyayi ga su nan, shine mana mar'a, makiyaya kenan, wanda dabbobi suke rayuwa da wannan. To shine ya fitar da wannan, ya fitar da wannan. In dabba kana da dabba za ta je ta dinga cin ciyayi, kaga ma'ana Allah shi ya ciyar da kai, ciyar da dabban nan taka. Shine fitar da wannan ciyawa. Akhrajar mar'a, wa ya fitar da ita? Allah ne. Kaga ƙasa yadda take, kaga ciyawa ya karama ba ta da nauyi, amma ta yanka ta dara ƙasa ta fito. Waye wannan? Allah shine wanda yayi wannan. Faj'alahu gusa'an ahwa. Sannan kuma faj'alahu, sai ya sanya wannan makiyayar, ya sanya wannan ɗanyar ciyawar ta zama gusa'an, wato ta zama kuma abin da ya mai da ita busasshen karmami.
Gusa'an ko shine busasshen karmami. Mana an ce karmami shine mana ya mai da ita wato diddiga karmami, kuma ahwa wanda yake mai baki ko kuma wanda ya fatsi-fatsi, gashi na ya fatsi-fatsi ko ya baki. Da kore shar ne da ya fito, kowa ya ga ciyawa in ta fito, daga nan sai zama mai kuma busasshiya. To Allah shine wanda ya wannan. Waja'alahu gusa'an ahwa. To bayan Allah ta'ala ya gama faɗa irin wayannan iko nasa, sai kuma ya faɗi wata fadala da ni'ima da karamci da yawa manzon Allah. Allah ce sanuqri'uka fala tansa, za mu karanta maka alkur'ani ba za ka manta ba. Allah ya yi wa ya lamunce wa manzon Allah tilawarsa, tana nan, zai mutu a hafizinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sanuqri'uka, za mu karanta maka alkur'ani ba za ka manta ba. Wannan bishara ce babba ga manzon Allah. Abin da zama bishara gare shi, an kwantar masa da hankalinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kwaɗayi wajen shiriya, yana ƙoƙari akan ya isar da saƙon Allah, yana ƙoƙari ya ga al'umma sun shirya, yana ƙoƙari kada a samu wani abu daga ɓangarensa. Annabi yana da wannan ƙoƙarin. Wannan ƙoƙarin nasa ne da damuwarsa da ƙoƙarin ya ga ya ba da amanar da Allah ya ɗora masa. Ya kasance idan Jibril yana karanta masa Alkur'ani sai ya dinga motsi da harshensa wai dan kada ya mance wani abu. Allah ya ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ka daina motsi da harshenka dan kai gaggawa. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ai tattara alkur'ani wa qur'ana da iya karanta shi, alaina yana gare mu, mun lamunce maka. Jam'ahu, za mu tara maka alkur'ani a ƙirjinka ya rasulullah. Kuma saboda ka faiza qara'anahu fattabi qur'ana, yanda zaka yi in faiza qara'anahu, idan aka muka karanta maka alkur'ani to fattabi qur'ana, sai ka bi karatun, ka bari sai an karanta sai ka bi. Sannan ƙarin girma, ƙarin kuma daraja gare ka, sun mai inna alaina bayana, kuma bayanin mai alkur'ani ya kunsa yana da Goje mu zaci mun lamunce maka. Shi sa manzon Allah ya fi kowa hadda alkur'ani, ya fi kowa iya karatun alkur'ani, ya fi kowa fahimtar alkur'ani. In kana so ka fahimci alkur'ani ka koma gare shi. Duk wanda ya ce da kai ka bar hadisan manzon Allah, to abin da yake nufi ka bar bayanin manzon Allah ka zo ni ne maka bayani. Kaga ai ya kware ka. To shine ma'anar a nan zaka san cewa sanuqri'uka fala tansa tana da girma a wajen manzon Allah, saboda ƙoƙarin da yake yi wajen kiyaye alkur'ani. Shi a ai da za mu karanta maka ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so. Wannan tokaci sai dai abin da Allah ya so, ma'ana sai dai abin da Allah ya so ka manta za ka manta. To sai dai abin da Allah ya so. Malamai sun bayani akan abin da ake so ake nufi. Zanadiqa da mulhidai kuma sun riko da irin wannan ayar wajen su ɓace ga addinin Allah. Ce ai manzon Allah ma yana mance alkur'ani, ko kuma manzon Allah ma ba mamaki ma wani amma ya mance ma shi kansa alkur'ani. Ka san akan magana alkur'ani ba cikakke ba ne ba, wanda wasu suke, wasu batattu suke yi, ai har a nan ma ba su ba ne ba. Wai Allah ya ce wai illa ma sha Allah. To abin da ake mata ce illa ma sha Allah, irin wannan kamar Allah ya faɗa ne irin domin nuna girman Allah, nuna girman sa, shi mai iko na bisa dukkanin komai. Kamar da Allah yake cewa in ya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid. In Allah ya rama duk sai tafi da ku, ya zo da wata halitta sabuwa. Ya tafi din bai tafi ba, amma yana zai iya. To wannan domin nuna mashiyar Allah ne. Amma wasu malamai suka ce abin da ake nufi illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama shine abin da aka shafe karatunsa. Domin akwai ayoyi da aka karanta su aka shafe karatunsu, kamar yadda Allah yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Babu ta aya da za mu shafe ta ko mu mantar da karatunta Ashe sai mun zo da irin wata tafi wannan. Ashe ana so da annaba a aya, sai a zo a shafe ayar ko a mantar da karatunta, Allah sai ya zo da wata. To irin wannan ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so shine abin da Allah ya shafe karatunta. Magana ta biyu aka ce kuma illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya ga dama, mantuwa ta ɗabi'a, ba ta mantawa ga baki ɗaya ba, ba ta mantawa ga baki ɗaya ba. Wannan ta ɗabi'a ce. Shine kamar yanzu ba ka haddace Fatiha ba, to ta zaka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kamar ka ce maliki, ce iyyaka na'budu wa iyyaka, ce maliki, sai ka dawo. Wannan ba wai ka mance ga baki ɗaya ba ne ba, a'a, mantuwa ce ta lokaci da zai iya zuwan maka. Suka ce wannan shine sai dai mantuwa ta ɗabi'a, ba ta mantawa ga baki ɗaya ba. Musamman ma saboda hadisin da Ahmad ya rabaito daga Abdurrahman dan Abza, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallar asuba, yayi sallar asuba, sai ya tsallake wata aya. Bayan ya tsallake wannan ayar, da ya gama sai ya waiwayi baya, sai ce Ubayyu baya nan ne? Ina Ubay bin Ka'ab? Sai ce ya Rasulullah gani. Sai ce an shafe ayan ne ko an mantar da kai? Sai ce ba a shafe ba, an mantar da ni. Ka gani? To shi ne illa ma sha Allah. Wanda bai fahimci risala ta manzon Allah ba, bai fahimci yadda ake ɗaukan hukunce hukunce a wajen manzon Allah ba, sai ce kaji suna ce wai wannan hadisin an ce manzon Allah wai ya mance. To ai da ka fahimci fiqihun da baka faɗa ka ba. Ai an mantar da shi ne domin a koya mana yadda ake yi, cewa yadda ake yi idan limami yayi mance aya ana iya mai tuna masa. Yasa hadisin ta ce Ubayy baya nan ne, ma'ana na yi bata ban ji Ubayy ya gyara mun ba, saboda haka ake yi. Sannan na biyu kuma da ya dan da ke ayar yayi kabir ko ba adi bai yi ba. To in kana karatun Alkur'ani ka tsallake aya, ba kabir ba ba'adi. To in manzan Allah bai na za ka samu wannan. To amma shi mugu ce a'a, kawai shi ba wannan zai duba ba. Kai manzan Allah ma wa ina kusura Alkur'ani, bawan Allah, an yi haka ne domin akwai muku addini. Kamar yanda yake yana sallah ya rafkanuwa, sai ce an mantar da ni ne dan na sunnanta muku, in kuma makawa ga abin da ake yi. To irin waɗannan al'amura zamani ne na zandiƙanci, na ta'addanci da ake so a shafe shari'a. Mutum bai ma fahimci ma ina ma aka dosa ba, sai ce a'a zai ɗauko, kuma sai ya yaudare ka, ya ce ai wa'annan hadisan da nake faɗa muku dan na tsarkake girman annabi ne. Ƙarya kake yi, na ka ɓata addini ne wallahi. Eh, baka fahimci ma abin nan din ba. In ma wani mutum ya masa mummunar fassara, in ba kuma ya manta ma ina ake so a dosa. Yace an mantar da ni ne dan na sunnanta muku. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta tambaye shi cewa wai ya Rasulullahi, sai ka yi bacci kake yin wuturi ne? Sai ce ai mu zuciya ta ai ba ta bacci, zuciya ana ba ta bacci, kullun tana tare da Allah. Tawai da taka ce take yin bacci, ta su ba ta yin bacci. Amma wata ran sai aka sa masa bacci irin namu. An dawo daga yaƙi, suka yi ja da zango, ice da Bilal ka tsaya, in asubahi ta yi ka tashe mu, kai kake bacci. Manzo Allah suka yi bacci, Bilal shi ma bacci ya ɗauke shi, ba a farka ba har sai da rana ta fito. Manzo Allah yana tashi. Me yasa aka yi masa haka? Ana so a koya maka ne kai ma in kai bacci rana ta fito ya za ka yi. To hukunci ake so a koya wa al'umma, sai aka sa masa irin wannan baccin domin kai ma ya za ka yi. Amma da ba dan haka ba, shi zuciyarsa ba ta irin wannan baccin. To akwai irin wayannan. To in ka samu wani wanda yake bai fahimta bai ce a'a, can an ce zuciyarsa ba ta bacci, nan kuma gashi an ce ya bacci, ɗaya hadisin ya kore ɗaya, ba wanda ya kore wani, kai aka kore a bisa fahimta, kai aka kore a bisa fahimta. An fahimci wannan ko? Allah to ma'ana sanukuri uka falatansa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so, in ma ya kasance an faɗi wannan domin nuna mashiya ta Ubangiji ko tabarrukan, ko an faɗi wannan saboda nuna mantuwa ta ɗabi'a, ba wai ya mance ta ga baki ɗaya ba. An gane? Domin Allah sallallahu alaihi wasallama ko wahayi Jibril da sauka masa in zai karanta al'umma baya mantawa, Allah ya lamunce masa. Amma bayan ya karanta wa al'umma sun haddace, ba muke wata yana yin karatun Aya ta kubce masa sai a tuna masa. Wannan mantuwa ce ta ɗabi'a. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Haƙiƙa shi innahu, haƙiƙa Allah ta'ala, ya'lamul jahra, ya san abin da yake bayyane, wa ma yakhfa, da abin da yake buya. Abin da bayi suka bayyana Allah na zantuka da ayyuka ya sani, haka nan abin da suka ɓoye ya sani. Babu abin da yake ɓoya ga Allah a sama ne ko a ƙasa ne. Sannan wani girma, wata fadala da Allah ya kare wa manzan Allah, Allah ya ce wani yassiruka lil yusra, za mu kuma sauƙaƙe maka al'amuranka mafiya sauƙi. Al'amuranka na duniya da na lahira duk za mu sauƙaƙe maka ya Rasulallah. Lil yusra, wato dan samun mafi sauƙi, za mu yassare maka duk al'amuranka. Kuma haka Allah dukkanin al'amura haka Allah yake sauke wa manzan Allah. Al'amuran rayuwa idan suka zo masa sai Allah ya sauke masa. Gashi nan da yawa idan ka ba abubuwan da Allah ya sare wa manzan Allah na al'amuran rayuwa na duniya ina da yawa, na harkar shari'a kuma babi ne guda, yanda shari'ar manzan Allah ta ce shari'a ce mai sauƙi. Duk abin da Allah ya ce al'umma manzan Allah su yi na ibada za su iya, ba zai ce su yi abin da ba za su iya ba. An Allah ya ce ka yi azumi daga lokaci kaza zuwa lokaci za ka iya. In ya ce ka yi sallah za ka iya, ka yi zakka za ka iya, ka yi aikin hajji za ka iya, ka yi kaza za ka iya. Akwai abin da ɗan adam ba zai iya ba, amma Allah bai ce ya yi ba. Wani yasluka lil yusra. Kaga ai ba za a ce mutum yayi azumin kwana 5 ba ko kwana 3, ya kwana 3 ba ci ba sha, ba zai iya ba. An ce ayi ba za a yi ba. Amma manzo Allah ko da yake shi zai iya, shi yana yi. Shine ake cewa wisal kenan. In an sha ruwa kawai ba zai sha ba, sai ya zarce. In akwana sai kuma zarcewa. Wani sabai suka ga yadda annabi yake yi, suka ce a su ma za su yi. Saboda koyi ga manzan Allah, su ma aka sha ruwa suka ce su ma ai yau irin azumin annabi za su yi. Can aka ce ai ganu can ya su ma. Maza da yake ce ana lastu ka hayatikum, ce ai ni ba irin kuma ne ba. Sai ce Allah yana ci da ni, Allah yana shayar da ni. Kaga ai to ai ba a ce ka irin wannan, to an san ba za ka iya ba, amma wanda za ka iya aka ce ka yi. Idan kuma wanda za ka iya din wani dalili ya kawo ba za ka iya ba, aka ce an sauwaƙe maka. Shi ne shari'a. Aka ce ka yi azumi, amma kuma sai gashi kuma shekaru sun ja, ba za a yi dole ba ci abinci ba. Za ce to shi ke aka ce ka yi sai ga rashin lafiya, ka ce a'a ka ci, in ka samu lafiya ka rama, ba shi kenan ba. Aka ce wani ce a'a wai wannan tsufa ne, tsufa ne ya zo, shi in ya sha kuma shi zai rama, tunda tsufa baya baya gaba yake yi. Aka to shi kuma ya ciyar, ai shi kenan ko. Aka ce kai sallah a tsaye ba ka yi ba, ka yi a zaune, ba za ka yi ba, ka yi a kwance. Wani yassiruka lil yusra. Aka ce kai alwala, ina ai ba zan iya taba ruwa ba, to ite mama. Wani yassiruka lil yusra. Fadhakkir, ka tunatar ya rasulullah, inna fa'ati dhikra, idan tunatar wannan za ta amfani. Ai kuma na ka tunatar da wanda tunatarwa za ta yi masa amfani. Kamar da Allah ke cewa fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, ka tunatar da alqur'ani man yakhafu wa'id, wanda yake jin tsoron narkona, wanda ko yake ganin baya tsoro na, rabu da shi, akwai ranar gamuwa. Amma wanda yake tsoro na, Allah ce kai masa gargaɗi. Wanda ko baya tsoro na, mana ka rabu da shi, eh akwai ranar gamuwa. Fadhakkir inna fa'ati dhikra, sai ke cewa to nan da aka ce fadhakkir inna fa'ati dhikra, a nan malamai suke cewa yana daga cikin ladabi na wajen yada ilimi shine ka dinga sanya abu a bigiran nan nasa. Kuma in za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi wanda yake zai amfanar, ba ka yi wa'azi wanda yake ba zai amfani. Inda fa'ati dhikra, inda zikiri, inda wa'azi zai amfani. Ba daidai ba ne maka zo ka samu mutane ka dinga ɗauko manyan masaloli wanda tunaninsu ba zai kai zuwa wannan ba.
Wannan baya daga cikin wato iya da'awa da kira ga Allah. Akwai masaloli yanzu kamar yadda muke karatun nan, akwai masalolin da babu alheri da dinga kawo su. Za ka kawo abin da zai amfani mutum, abin da mutum zai ƙara tsoron Allah, abin da mutum zai fahimci ne zai bauta wa Allah, abin da mutum zai tafi da rayuwarsa. Amma ka dinga ɗauko wasu manya-manyan masaloli wanda suke za ka sa mutane a cikin ruɗani. Dama kai ma ruɗaɗɗen ne, kuma ka sa wasu a cikin ruɗani. Wannan ba daidai ba ne ba. Ba a yi, ba a haka. Shi yasa galibi al'alimin rabbani shine ke ɗauko ilimi kaɗan kaɗan yadda zai amfana da mutane. Shi yasa Ali bin Abi Talib, sai Ali ke cewa wa ma anta bi muhaddith qauman hadisan, ba za ka taɓa yi wa mutane wani zance ba, la tablughuhu uquluhum, wanda hankulansu baya ba zai isa zuwa wannan abun ba, illa kana fitnatan li ba'dihim, sai wannan abin ka sa shi ya zama fitina ne ga wasu. In ji Ali bin Abi Talib cewa mutakar za ka zo ka dinga zance ga mutane wanda hankalinsu ba zai riski wannan abun ba, to zai zama fitina gare su. Wa ya sa ka? Wasu na ne kawai kawai don birgewa, ka dinga ɗaɗɗauko abu, wa ya sa ka? Da kuma ila kuma na cewa haddisun nasa bima ya'rifun, ku dinga wa mutane zance da abin da yake sun sani. Atuhibbuna an yukadhiba Allah wa rasuluhu, kuna so ne a dinga karita Allah da manzan Allah? Ku dinga ɗauko abubuwa kuna faɗa wa mutane wanda wannan ma wani ma sai ya karita Allah ko ya karita manzan Allah. Kai wa mutane magana da abin da yake ya dace da tunaninsu. Wannan dina cikin fazakir, ka tuna ta, amma inna fa'atir dhikra, yanda wa'azin nan zai amfani. Sayadhakkaru man yakhsha, in kai wa'azin nan to ga abin da zai faru. Me zai faru? Man yakhsha, wanda yake tsoron Allah, sayadhakkaru, sai zai wa'azantu, zai wa'azantu, zai amfana. Amma wa yatajannabu hal ashqa, mafi tsiyata kuma sai ya nisa ta gabarin wa'azin nan, gabarin tunatarwa. Al-ashqa, mafi tsiyata, wanda ba shi da rabo a wajen Allah, ya tajannabuha, sai ya watsi da wannan wa'azin, iki karɓar wannan nasihar. To wane ne wannan mafi tsiyata? Shine Allah, akwai allazi yaslan naral kubra, shine wanda zai shiga wuta ya ƙoni da ita. Al-kubra, wuta, babban wuta, shine wanda zai shiga babban wuta. Me za ka ce babban wuta? Saboda akwai ƙaramar wuta. Annaru sugura ita ce wannan tamu ta duniya, ƙarama ce. Akwai annarul kubra, ita ce kuma ta lahira. Wanda dama ko annaru sugura ce aka ce za kana ganin yanzu in aka ce gobara gobara inda ke fita a guje, annaru sugura ɗin nan ma. To amma wannan wutar ko sugura ce. Amma shi wancan mafi tsiyata wanda ba ruwansa da shiriyar annabawa, ba ruwansa da shiriyar manzon Allah, to wannan zai shiga babban wuta. Allah ya kiyaye da shiga babban wuta. Karaman ma Allah ya kiyaye daga abin nan, bari tana babba. Sannan summa la yamutu fiha wa la yahya. To da aka ce zai shiga wuta, ba mai yake kace an ci babban wuta, to karamar wuta ma kafin kai, ba mai yake kafin kai awa ɗaya ma ka kame ka mutu. To bai ta babban wuta ko? To ita kuma to amma lamarin Allah kuma ba za a mutum ba. Summa sannan la yamutu fiha, kuma ba za su mutu a cikin ta ba, ba zai mutu a cikin ta ba, ballantana ya huta. Wala ya haya, ba zai kuma rayuwa wadda take wato mai kyau ba. Rayuwa zai yi ta azaba, ba zai yi mutuwa don ya huta ba. Duk zafin nata, amma kuma Allah kuma ya ɗauke mutuwa, domin ita kanta mutuwa wato halitta ce da Allah ya sanya ta ga ran ɗan adam. To a rayuwa ta lahira ita kanta mutuwan nan babu ita. Kamar yadda zo a cikin hadisi, za a zo da ita a kamar rago, kamar rago za a zo da mutuwa. A ce da ‘yan aljanna kun ganta nan mutuwa ce, a ce da ‘yan wuta kun ga wannan mutuwa ce. Allah zai je da ita a wannan sura, wanda a yanzu baka iya waye ma zai ga mutuwa? An san dai akwai mala'ikan mutuwa, to ina mutuwar take? To tana nan. Ranar lahira Allah zai zo da ita An ce kamar surar rago, haka manzon Allah ya ba mu labari. In ba shi ba, ba mai iya baka wannan labari. Za a zo a yanka ta, a ce za a yanka ta, muna cewa a yanka mu yan aljanna ba su ku yan cewa kada a yanka. Ai shine ko a zama wani ai wanda yake cikin nima ai ce ai kada a yanka, a ya ce a yanka ta. Saboda me? Kada ni'ima ta yi me ta yi auke kware kuwa. Shina ke summa la yamutu fiha wa la Yahya. To bayan bayani da aka yi akan wannan, sai kuma aka shiga abu na gaba. Allah ce kada aflaha man tazakka, haƙiƙa wanda ya tsarkaka ya samu babban rabo. Allah ka ba mu tsarki, Allah ka ba mu tsarki. Wato tsarkaka shine abin da manya-manyan bayin Allah suke ƙoƙari su dora mutane akai. Mana ka samu tsarkaka, abin ka samu tazkiyatun nafs, ka samu tsarki na zuciya. Wanda manzo Allah ya ce Allahumma ati nufusaha taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Allah ka bawa zuciya ta tsoronka, Allah ka tsarkake ta, kai ne fiyen wannan yake tsarkake zuciya. Idan Allah ya baka tsarkin zuciya to alhamdulillah. Shine wanda manzo Allah yake cewa hakika a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha aljasadu kulluhu wa idza fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Shi yasa manyan manyan bayin Allah suke kula akan wato zuciya. Dama akwai a'malul qulub, ayyukan zuciya. Yaya za a tsarkake zuciya? Kamar yanda kasancewa akwai yanda ake inganta ayyuka na zahiri wanda ake a bayyane, akwai kuma da bayan Allah suke tsarkake zuciya. Kuma wannan tsarkin zuciya shine kololuwa, domin a nan ne mutum zai sami ikhlasu, a nan ne mutum zai sami tsoron Allah, a nan ne mutum zai sami tausayi, a nan ne mutum zai sami kyauta, zai samu kaza, zai samu kaza, zai samu kaza. Allah baka tsarkin zuciya. Kuma da irin wannan tsarkin zuciyar ne bawa yake samun kusanci ga Allah. Da irin wannan tsarkin zuciyar ne mutum yake zama babban waliyin Allah. Shine islahul qulub, gyaran zuciya. Kuma tarbiyya ce da bayan Allah suke yi. Kuma duk mutumin da ba shi da tsarkin zuciya, to galibi in Allah ya ba shi jagoranci na mutane sai ya cutar da su. Hatta malami idan yana da tilin ilimi amma ba shi da tsarkin zuciya, to wani tilin ilimin nasa sai ya cutar da kansa, ya cutar da al'umma. Saboda nagartan mutum shine gyaran zuciyarsa, islahul qulub. Allah ya baka zuciya wadda take ta daidai. Shine ya dake cewa wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta. Allah ya sa mu samu ta Allah ya sa ta rana mu samu lokaci mu zo mu yi akan a'malul qulub, ya da yanda bayan Allah suke mutum tarbiyya zai tsarkake zuciyarsa. Wanda akwai manya-manyan malamai sun shahara wajen irin wannan tazkiyatun nafs, ya sun shahara irin wannan, irin Sheikh Abdul Qadir Jilani, irin su Imam Nawawi, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Zaka idan kana karanta irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya, zaka suna da irin wayannan. Shine ake cewa ilmin raqa'iq, wato ko kuma as-suluk. To tsarkin zuciya babban abu ne, amma mutum zuciyarsa tana cike da hassada, zuciyarsa akwai cike da ganin wani Allah, zuciyarsa tana cike da riya, tana cike da girman kai, tana cike da sum'a, tana cike da kwaɗayi, tana cike da kaza da kaza da kaza. Wannan duhu ne da yake zama shamaki ga bawa, wanda wannan sai ya hana mutum ya san Allah. Amma mutum sanin Allah kuwa yana samu ne a bisa tsarkin zuciya. Allah ka tsarke zuciyarmu. Suna da shekara aflaha man tazakka, haƙiƙa wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta. Wa zakara sma rabbih, kuma ya ambaci ubangijinsa, fa salla, yayi sallah. Bal ba haka nan ba, ya kuma ba haka nan ba. Babban matsalar mutane, tu'thiruna alhayatad dunya, kuna fifita rayuwar duniya, ma'ana kuna fifita rayuwar duniya akan lahira. Kuma wal akhiratu khairun wa abqa, kuma lahira ita ce mafi alheri da rayuwar duniya, kuma wa abqa, kuma ita ce mafi wanzuwa.
Rayuwar lahira ta fi ta duniya ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, duk wani jin daɗi da duk wani farin ciki da wani kwanciyar hankali na lahira ya fi na duniya. Sannan abu na biyu, ita duniya za ta ƙare, lahira kuwa dindindin ba ta ƙare. Khairun wa abqa shine wal. Amma duk da haka wannan ɗin da babu daɗin da kuma mai ƙarewa ne. Yanzu na duk mun riga mun sani nan, ina iyayenmu, ina kakanninmu, duk sun koma ga Allah. Kai ma ka san zaka tafi, ni ma na san zan tafi. To zaka tafi, zan tafi. To ya ta yaya za a yi kuma na ɓata abin da in na mutu zan je in tarar da shi? To ita duniya kenan, ta ɓata maka abin da kake sauraro. To shi ne Allah ce wal lahira ita tafi alheri. Duk wani jin daɗi na duniya bai kama kafa da lahira ba. Wal akhiratu khairun wa abqa. Wal akhiratu khairun wa abqa, kuma ita ce kuma mafi manzuwa. Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya cikin sabon manzon Allah, ya karanta wannan aya sai ya faɗa wa ɗalibansa, shin ko kun san me yasa muke fifita rayuwar duniya akan lahira? Mana kun san abin da yasa muke wannan? Suka ce a'a. Yace saboda ita duniya wato ta zo mana, mana muna cikin ta, ga ta muna ganin ta. Sannan kuma an gaggauto mana abincinta da abin shanta da matanta da dukkanin abin jin daɗinta da ƙawarta. Sai ce ita kuma lahira kuma an kaude ta ga ganinmu, ba ma ganinta, ta ko wannan muna ganinta. Sannan kuma an jirkinta wato jin daɗinta. To wannan sai ya sa sai muka fifita wato ta gaggawa ɗin akan kuma ta gaba. To shine abin da yake jan ɗan adam. Amma kuma ita wannan duniya wadda Allah yake cewa muna, me yasa aka ce muna fifita ta? Domin aka ce ita lahira sai da duniya zaka same ta. In zaka ɗauki misalin duniya da lahira, ka ɗauki misalin wato zamanin damuna da zamanin girbi. Wanda ya shuka shi zai yi girbi ko? Amma wanda ya shuka a san da yake shuka na ina cikin wahala, amma ya san me zai girba ko? Amma wanda bai shuka ba zai samu girbi? Bai samu ba. To haka haka duniya take. Duniya gurin shuka ne, lahira kuma can za a tsinka. Idan kai shuka a nan za ka tsinka a can. In ko baka yi shuka a nan ba, to sai ka je za ga wanda suka yi shuka kuma. Kamar inda ɗaya daga cikin mawaƙa yake cewa ko yake cewa duk ice wanda bai yi guzuri ba. Na naman ce waƙar Aisha ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baitin waƙa ya kwanta mu. Yake cewa lahira kenan. Yace ana ake guzuri. Yace in baka yi guzuri ba to sai an je lahira, in ka ga waɗanda suka yi guzuri za ka sha mamaki, za ka yi da na sani. To yan wa ayi guzuri. Ayi guzuri. Ita duniyar ne ce take hanawa ayi guzurin. Kakkai da duniya ta abin nan ɗinka. Wal akhiratu khairun wa abqa. Shi yasa Allah ya ce inna hadha, haƙiƙa wannan me kenan, wannan batu da aka yi su ne waɗannan ayoyi guda huɗu, shine kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wannan jimloli guda huɗu masu tsada, Allah ya ce lafi suhufil ula, suna cikin littattafan farko. Ma'ana littattafan da Allah ya saukar a farko da akwai wannan bayanin. Ma'ana ashe ba ƙaramin bayani ba ne ba, ashe bayani ne da Allah yi wa mutanen farko kuma yi wa mutanen ƙarshe. Wannan bayanin tsadarsa Allah ya ce ina cikin littattafan farko. Duk ƙarshen littattafan farko da Allah ya saukar akwai magana kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wannan wa'azin akwai shi. Wa ya ce suhufi Ibrahim wa Musa, ya ce littafin Annabi Musa da Ibrahim, littafin Annabi Ibrahim da Annabi Musa.
A cikin takaddu da aka bawa Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Musa akwai wannan. Na akwai misali na ilimi, ma babu lokaci, kan maganar Sufi Ibrahim ya suke da kuma Sufi Musa, ita ce Attaura ko Attaura daban, Sufi Musa daban. Magana mafi inganci, Sufi Musa daban, Attaura daban, saboda hadisin Abu Dharr al-Ghifari wanda manzon Allah yake masa bayanin cewa takaddu ne guda 10 wanda akwai wa'azuzzuka a ciki, har manzon Allah ya faro wasu daga cikin wa'azuzzukan ajibtu liman aikana wata rana mai insha Allah. Wa amin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilayka.